Institute Abu Yasir, makaranta ta yada ilmi gun kowa.
Institute Abu Yasir, makaranta ta yada ilimi gun kowa.
Tafsirin ushirin ƙarshe daga Ƙur'ani mai girma. Abu Yasir Institute Hausa ke kawo mana koyaushe. Tafsirin ushirin ƙarshe daga Ƙur'ani mai girma. Abu Yasir Institute Hausa ke kawo mana koyaushe. Abu Yasir Institute Hausa sun zo su da sabon tsari ne domin hidima ga mutane.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi masu kallon mu da masu sauraron mu, musamman waɗanda suke bibiyar mu a wannan makaranta tamu ta Abu Yasir Institute, ina mana sallama ta addinin musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci inda muke kawo muku darasi daga cikin littafin tafsirin ushirin ƙarshe na Alƙur'ani mai girma, wanda da larabci muke kiransa da suna Tafsirul Ushir Akhir min Alƙur'anil Karim. Idan ba a manta ba, a wancan darasin da ya gabata mun kwana a daidai inda aka yi mana bayanin wato yadda shi bawan annabi ya jaddada tubansa, ya kuma jaddada kalmar shahada, ya canja kuma wato sunan nasa daga bawan annabi ya koma wato Abdurrahman, ma'ana bawan Allah mai rahama. To yau kuma za mu ɗora da ci gaban tattaunawar tasu.
Duba sosai tsarin zamanin dai. Da konkona ku saurara ku sami ilimi kan tsari ne. Tafsirin ushirin ƙarshe.
Bayan wannan tuba da shi bawan annabi yayi, sai ya ƙara cewa da bawan Allah, sai dai kuma a ƙarshe ina so in nemi wani abu daga gare ka, shine ka ambata mini wasu abubuwan ƙyama na kurakurai da mutane suke yawaita faɗawa a cikinsu. Sai bawan Allah ya bashi amsa ya ce, to ka bani aron sauraronka, ma'ana ka bani aron kunnuwanka. Na ɗaya, ka shaidinka ina maka faɗa, kar ya zama alamarka cikin abin da aka yi saɓani a cikinsa na Alƙur'ani ko sunna, ma'ana hadisi. Ina maka kashedi, alamarka cikin haka kar ya zama bin abin da aka yi saɓani a kansa, kuma ma'anarsa ba ta fita fili ƙarara ba, saboda neman fitina ko neman wata ma'ana daban. Alal haƙiƙa kuma ba wanda ya san ma'anarsa sai Allah. Alamarka ta kasance alamar waɗanda suka yi zurfi cikin ilimi, waɗanda suke cewa a cikin rikitattun abubuwa mun yi imani da shi, duka daga Ubangijinmu yake. In kuma a cikin abin da aka yi saɓani ne, to ga maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yake cewa, ka bar abin da kake kokonto zuwa abin da baka kokontonsa. Wannan hadisi Ahmad da Tirmidhi ne suka rawaito shi. Da kuma faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa, duk wanda ya ji tsoron rikitattun al'amura, to haƙiƙa ya tserar da addininsa da mutuncinsa. Wanda kuwa ya afka cikin rikitattun al'amura, to haƙiƙa ya afka cikin haramun. Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisin. Da kuma faɗar Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa zunubi shine abin da yake yi maka ƙaiƙayi a cikin ranka, kuma kake ƙyamar mutane su gan shi. Muslim ne ya rawaito wannan hadisin. Da kuma faɗar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka tambayi zuciyarka kuma ka tambayi ranka sau uku. Biyayya ita ce abin da rai ya nutsu da shi, zunubi kuma shine abin da yake ƙaiƙayi a cikin rai kuma kake shakkarsa, ko da kuwa mutane sun yi maka fatawa kuma suka yi maka bayani. Na biyu, ka kiyayi bin son zuciyarka, saboda lallai Allah ya yi gargaɗi akan haka cikin faɗinsa mai girma da yake cewa, shin ko ka ga wanda ya riƙi son zuciyarsa Ubangijinsa? Na uku, Ka guji ta'assubanci ga ra'ayin wasu mutane ko wasu ra'ayoyi ko kuma abin da iyaye suke a kansa, domin shi yana raba tsakanin mutum da gaskiya, ita kuma gaskiya ɓacaccen kayan mumini ne, duk inda ya same ta to shi ya fi cancanta sai ya ɗauka. Allah mabuwayi da ɗaukaka yana cewa, idan aka ce musu, ku bi abin da Allah ya saukar, sai su ce, a'a, za mu bi abin da muka sami iyayenmu a kansa. To shin za su bi su ko da ubannin nasu ba sa hankaltar komai kuma ba sa shiriwa? Na huɗu, ka kiyaye kanka da yin kamanceceniya da kafirai, domin yin haka shine asalin dukkan bala'i. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, duk wanda ya yi koyi da wasu to yana cikinsu. Abu Dauda ya rawaito wannan hadisin. Sai na biyar ya ce, ka guji dogaro akan wani Allah, domin Allah ya ce, duk wanda ya dogara ga Allah to Allah ya isar masa. Alhamdulillah, a nan za mu dasa aya. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya tabbatar da mu akan gaskiya da kuma yin aiki da ita. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka, duk mai dafawa Abu Yasir ilahu ka dafa mar shi ma.
Sannan manufa ta Abu Yasir ta zam rahama ga wadatacce, ta sa shi ya sauke amanar agazawa faƙiru buƙatacce, cikin hikima a aza shi akan tafarkin Rabbu amintacce, hannu ɗaya bai ɗaukar jinka, ku tallafi harkan nan kuma.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka.
Abin.